Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ga kuma wata iriyar matsananciyar ƙishirwa da take damunsa kamar me, da ƙyar ya iya furta maganar da yake so ya faɗa masa. Ba ni ruwa, Modibo ya yi saurin ɗauko goran ruwar da take ajiye a kan durowa. Ya buɗe goran ruwan zai bashi a baki, sai kuma ya karɓa da hannunsa. Ya sha ruwan da kansa, ya rage kaɗan ya miƙa masa goran ruwan. Sai kuma ya shiga bin ɗakin da kallo, ya ga iyayensa a tsaitsaye. Ya ji zuciyarsa ta karye. Hannun Waziri ya riƙe tare da faɗin, "Baba Waziri, ku kwantar da hankalinku, in sha Allahu zan sami lafiya." Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. To kafin mu ci gaba, bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen na farko daga na ɗaya zuwa na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 19. Shamsiya Basiru ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 19. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Shashidar Abubakar Abubakar, ita take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 19. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdallah, ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 19. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku waɗanda suka yi kwamen daga na huɗu har zuwa ƙarshen kwamen. Muna yi muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Waziri tsira masa idanu kawai yayi, babu abin da ke tayar masa da hankali sai ƙaton bandejin da yake nannaɗe a kansa. Gaba ɗaya halittar fuskarsa ta sauya, ko ina nashi tamkar ba shi ba. Kowane sashe na jikin fuskar tasa a kumbure yake, dalili kenan ma da ya sanya mai martaba ya kasa tsayawa a cikin ɗakin. Ganin halittar yaron nasa ta canja ya sanya shi fita daga cikin ɗakin hankali a tashe. Kimanin kwana 5 da faruwar al'amarin sai na sami su Haruna mu tattauna, domin yana da kyau mu je asibitin mu duba yadda jikin nasa yake. Domin ni a nawa ɓangaren tun bayan da al'amarin ya faru na kasa gane kaina. Kullum idan na kwanta bacci na tashi ji nake kamar zan wayi gari na ji an zo an faɗi mutuwarsa. Haruna ya ce haƙiƙa shawara ta yi, amma sai mu bari da daddare bayan sallar isha'i sai mu je mu duba jikin nasa. Na ce masa to shikenan, tare ma da babanmu za mu je, shi ma yana so ya je ya duba jikin nasa. Haruna ya ce to babu damuwa. Ina ƙoƙarin shiga ƙofar dawakin, jakadiyar Fulani ta dakatar da ni. Gaisuwa muka yi da juna kafin ta isar da saƙonta, inda ta shaida min cewa Fulani na kira na. Na karyar da kaina tare da faɗin to don Allah ta yi haƙuri na ɗan zubawa dawakin abinci sai mu tafi tare. To da yake tana da sauƙin kai sai ta ce da ni babu damuwa, mu je ma tare in taya ki. Tare muka shiga da ita gurin dawakin, tana taya ni aiki, hira muke yi da ita sama-sama. Nake tambayar ta yanayin yadda jikin Yarima yake, domin na san ita ba za ta kasa sani ba. Tunda ita tana fadar Fulani kuma na san za ta iya jin abin da ka iya zuwa ya dawo. Jakadiyar Fulani ta shaida min cewa haƙiƙa jikin nasa akwai sauƙi, ana samun ci gaba kullum, alhamdulillahi. Sai dai zamansa a cikin asibitin akwai matsanancin haɗari. Domin kullum 'yan uwansa mata cikin zirga-zirga suke wajen zuwa asibitin wai sun je duba shi. Gaba ɗaya sam babu tsoron Allah a cikin zukatansu, suna iya cutar da shi saboda irin tsananin ƙiyayyar da suke masa. Cike da mamaki nake kallonta na ce, ‘yan uwansa na jini su cutar da shi? Me ya yi zafi haka, nawa ma duniyar take? Jakadiya ta yi murmushi tare da faɗin, yarinya, ni na san abin da baki sani ba a cikin wannan masarautar.
Dukkanin wanda kika gani a cikin masarautar nan gaba ɗayansu babu wanda yake son ɗan uwansa. Kowa yana zaune da mutum ne kawai na wani lokaci, amma duk wanda ya sami dama a kan ɗan uwansa to zai iya cutar da shi. Wannan abin ma da ya faru da Yarima, to muna zargin kamar akwai sa hannun maƙiya a ciki. Kin san gaba ɗaya sun ɗauki ƙiyayya da hassada da ƙyashi sun ɗorawa Yarima domin suna ganin kamar shi ne zai gaji kujerar mahaifinsa. Na jima ina mamakin maganar tata kafin daga bisani na girgiza kaina tare da faɗin, "Wallahi jakadiya, mutane idan suna yin wani abu har mamaki suke bani. Mutum fa ba zai iya tsarawa kansa abin da yake so ba face wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara masa. Na san ba akan komai suke wannan al'amarin ba, suna yi ne akan mulki. To ai sai su bari su gani abin da Allah ya tsara. Ba wai su riƙa cutar da shi ba akan abin da ba su da tabbas. Idan suka yi haƙuri suka bi bayan abin da Allah ya zartar, wataƙila ma sai su ga ba shi ne zai hau kan kujerar mulkin ba, wataƙila ma wani ne a cikinsu. Jakadiya, babu fa wanda ya san gaibu sai Allah." Muna ƙoƙarin fita daga gurin kenan jakadiya ta ce, "Ke da kika san Allah kenan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa su ba su san Allah ba. Hakika da sun san Allah ba za su ke aikata irin waɗannan munanan ayyuka ba." A jera zuciya na sauke na ce, "To Allah ya kyauta, Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya," ta amsa da amin. Cikin natsuwa na gaishe ta tare da yi mata jaje a kan abin da ya faru. Amsawa ta yi kafin ta gyara zamanta tana kallona tare da kiran sunana. Na amsa mata ina kallonta. Ta ce da ni, "Sumayya, ina fatan baki mance aikinki ba ko?" Na ce mata, "Eh, ranki shi daɗe." Ta ce, "To alhamdulillahi. Ina so za ki je asibiti ki ci gaba da kula da babana kamar yadda kike kula da shi a gida." Na ce mata dama an jima muke so za mu je asibitin ni da su Haruna mu duba shi. Ta ce, "To alhamdulillahi, hakan ma ya yi kyau. Su ma su Harunan za su iya ci gaba da zama a asibitin, ku haɗu ku kula da shi gaba ɗaya har zuwa ranar da za a sallame shi daga asibitin." Ta ce alhamdulillahi, jikin nasa kullum na ƙara warwarewa, ana samun ci gaba sosai kullum. Shiru na yi ina tunani a kan maganarta ba tare da na ce mata komai ba. Ta ce da ni, "Na san kina tunanin gurin kwana ko?" Na ce mata eh. Ta ce, "Kada ki damu. Babban asibiti ne, akwai ɗakuna da za ku kwanta ku wala. Kawai dai ki tafi da 'yan kayanki da za ki amfani da su. Ba na tsammanin za ku kai sati ɗaya ma ba a bashi sallama ba domin jikin nasa yana sauƙi sosai." Ajiyar zuciya na sauke na ce mata, "To shikenan, bari na je na shirya kayana, ranki shi daɗe." To, ta amsa min da shi. Na miƙe da niyyar fita. Har na kai bakin ƙofa ta dakatar da ni, na juyo ina kallonta. Ta ce da ni, "Ki kula sosai, ba kowane irin abinci za ki bari ya ci ba." Ko ba ta yi min bayani ba na san abin da take nufi, kuma tun kafin na shigo ma mun tattauna maganar da jakadiya. Lokacin da za mu tafi asibitin iyayena fatan alkhairi suka yi min. Na sake jin ƙwarin gwiwa ganin yadda babana yake kuzari. Jinin jikinsa ya dawo, yanzu ba shi da wata matsala. Yana fita ya sabgoginsa hankali kwance. Wannan dalili ne ƙara min ƙarfin gwiwa, bana fargabar tafiya asibitin. Lokacin da muka shiga asibitin yana zaune a kan gado, hannunsa da tufa wato aful yana ci. Gimbiya Lawisa tana zaune a gefensa a kan kujera suna hira. Ɗaya gefen kuma ɗaya ce daga cikin yayyensa ita ma a zaune wadda bata jima da zuwa ba. Ta kawo masa abinci a cikin kwando, wai lallai sai ya ci a gabanta kafin ta tafi. A natse na bi su ɗaya bayan ɗaya na gaishe da su kafin muka ƙarasa gadon da yake zaune. Haruna ne ya fara magana tare da faɗin, "Ranka shi daɗe. Barka da dare. Ya jiki? Muna yi maka fatan alkhairi, muna fatan Allah ya tsare gabanka da bayanka." Ya amsa cike da alamun farin ciki, fuskarsa ta nuna ya ji daɗin zuwanmu. Isa da Haruna suka miƙa masa gaisuwa ya jiki da ya amsa, bayan haka ni ma na miƙa tawa gaisuwar. A natse ya amsa gaisuwa ta cikin sakin fuska har da godiya.
Fita muka yi reception muka zauna muna fira, kimanin minti 20 da zamanmu a gurin sannan suka fito. Anti Sakina gaba ta yi, ita kuma Lawisa ta tsaya a kaina tana kallona kafin daga bisani ta ce da ni, "Ina fatan kina gudanar da aikin da na saki." Na ce mata, "Sosai kuwa, ranki shi daɗe. Har ma ina tunanin tambayar ki ko kina ganin wani sauyi. To sai yanzu da na shigo na gan ku a tare kuna hira, sai na tabbatar da cewa maganin yana aiki." Murmushi ta yi ta ce da ni, "Har yanzu na kasa gane inda ya dosa a kan soyayyar mu. Ali mugun muskilin mutum ne, bauɗaɗɗen mutum ne da ba a iya gane gabansa da bayansa. To amma tunda muna da zafafan malamai, na san za su yi maganinsa." Na ce mata, "Ƙwarai kuwa, ranke daɗe." Gimbiya Lawisa ta ce da ni, "Ki ci gaba da aikin ki, kar ki saurara. Ban ce ki ɗaga ƙafa ba wai don ganin ba shi da lafiya. Kada ki saurara masa a cikin kowane yanayi. Ni dai burina aikin da nake yi ya yi nasara a kansa." Na ce mata, "Kada ki damu, ranke daɗe. Tafe nake da sinadaran da kika bani, ko yanzu ya shirya cin abinci zan yi dabarar da zan zuba masa." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Na faɗa miki idan aiki ya yi kyau, zan yi miki kyauta ta musamman, saboda haka sai ki sake zage dantse." Ina murmushi na ce mata, "Na yi alkawari, ranki shi daɗe." Tana tafiyar takama ta bar gurin da nake. Tsaki na ja ƙasa-ƙasa na ce, "Dube ta don Allah, jahilar banza da wofi." Su Haruna na gani sun miƙe sun nufi ɗakin. Idanu na zubawa ƙofar ɗakin ina sauraron fitowarsu. Ba su daɗe a ciki ba suka fito. Hamza ya kalle ni da faɗin, "Ki shiga. Ki je ki bashi abinci, yana buƙata." Miƙewa na yi na nufi hanyar shiga ɗakin. Da sauri na shiga ɗakin na same shi yana zaune a inda na bar shi. Ganin shigowa ta ɗakin ya sa shi ya fara yunƙurin saukowa daga kan gadon. Sauri na yi na je na janye kwandon abincin da aka jere a gaban gadon. Ya zuro ƙafafunsa tare da miƙewa, na bi bayansa da kallo ganin ya shiga banɗaki. Hakan ya sa ni sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Ina tsaye a gurin ya fito daga banɗakin. Haɗa ido muka yi da shi, na sunkuyar da kaina ƙasa ina jin wani faɗuwar gaba. Kaɗan-kaɗan nake jin faɗuwar gabar tana taso min. Idan na kalli fuskarsa sai na ji gabana yana faɗuwa. Hakika ni ma yanzu kam na tabbatar da cewa yana da maƙiya gaba da baya. Wannan dalili ne ma ya sa ni na ji ina yunƙurin na sadaukar da kaina a kansa. A koda yaushe na kalli fuskarsa sai na ji zuciyata ta karye tamkar na yi kuka saboda abin da nake gani a jikinsa. Hakika na yi alkawarin sadaukar da rayuwata a kansa, tausayi yake bani idan na kalle shi. Kallona yana yamutsa fuska ya ce da ni, "Zaman me kike ne, ke nake jira fa." Murya na rawa na ce masa, "Ranka ya daɗe, abincin ya lalace." Wani irin kallo ya watsa min tare da faɗin, "Kamar yaya abincin ya lalace?" Na ce, "Eh, duba ka gani, wallahi ya lalace, ƙamshinsa ma ya canja." Wani tsaki ya ja tare da faɗin, "Kinga, ba na son wata magana, ki zuba min abinci ko da tsutsa ce take fita a cikinsa." To tunda na yi alkawari kuma sai na cika alkawarina. Shiru na yi ina sake-sake a cikin zuciyata. "Wai ba za ki yi aikin da na sa ki ba ne?" Cikin tsawa yake maganar. Cikin jin tsoro na ce masa, "Wallahi abincin ya lalace, ba za ka ci ba." Ya dinga mamaki yana kallo na tare da mamakin maganar tawa. A fusace sanya hannunsa zai ɗauki filas ɗin, na yi saurin janye filas ɗin. Na zira masa idanu ina kallon saƙwalla ta cika min kwarmin idanuna. A murtuke yake kallona ya ce, "Ina wasa da ke ko?" Girgiza kaina na yi alamun a'a, ya ce, "To zubo min abinci na ci, ba ni da lafiya, ba na son hayaniya." Hannu na sa na ɗauke ƙwallar da ta taru a idanuna na ce masa, "Sai dai na zuba maka wancan, wannan da kake so ka ci ba shi da kyau, ya lalace." Ya ce da ni, "Cikinki ne ko nawa?" Na ce da shi, "Cikinka ne." Ya ce, "To ina ruwanki don na ci lalataccen abinci? Kuma na yi wa ‘yar uwata alkawarin zan ci abincin da ta kawo min." Na ce masa, "Ka yi haƙuri, ba zan iya baka abin da zai cutar da kai ba domin kai ɗin amana ne a gurina." Kallo na yi tare da mamaki ya tambaye ni, "Wai me yasa ba kya so na ci abincin Anti Sakina?" Bakina ne ya subuce na ce, "Saboda akwai guba a ciki." Gani ne ya murtuke fuskarsa tare da faɗin, "Me kike nufi? Kina nufin Anti Sakina za ta cutar da ni ko me?" Kai tsaye na ɗaga kaina.
Za ta iya cutar da kai tun da ba. Kafin na ƙarasa kawai na ji ya wanka min mari. Kumatuna na riƙe cikin gigita ina kallonsa cike da mamaki. Bakina na rawa ina ƙoƙarin na ƙarasa abin da nake son faɗa amma na kasa sakamakon zafin marin da ya wanka min. Kallon banzara da yake yi min yasa na yi saurin ƙasa da kaina. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu, sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.